To tambayar mu ta yau ta zo ne daga Hassana Kabir daga jihar Jigawa, Najeriya kenan. So take tambaya wai idan na daɗe ban ci abinci ba, nakan ji bayana ya riƙe, ya min ciwo, kuma an tabbatar min cewa ina da ulcer. Shin wai da akwai wata alaƙa ne tsakanin ciwon baya da ita cutar ulcer? To Hajiya Hassana, zan iya ce miki akwai alaƙa. Tunda dalilin da yasa kike jin wannan ciwon bayan ba wai bayan naki ne yake ciwo ba. Akwai abubuwan da muke kira jijiyoyin kai saƙo wanda suke kai saƙo daga jikin fatarki ko kanki ko idonki idan yana miki ciwo, a tura abu ta wannan jijiyoyin a tura ƙwaƙwalwa saƙo. Akwai kuma jijiyoyin dawo da saƙo wanda su kuma daga ƙwaƙwalwar za su ɗauko saƙo, sai ya biyo ta cikin waɗannan jijiyoyin, sai ya zo sai ya kawo saƙon da za a motsa ko a gudu ko a ɗauke hannu daga abu mai zafi. To su waɗannan jijiyoyin da suke kai saƙo zuwa ƙwaƙwalwa, tunda gabaki ɗaya za ki ga jijiya ce ta zo daga nan, jijiya ta zo daga nan, jijiya ta zo daga nan, sai su haɗu sai su tafi tare. Idan suka tafi tare su ma za su tarar da wasu sun taho daga wani gurin, wasu sun taho daga wani wajen, sai su ƙara haɗuwa, sai su ƙara yin sama tare. A hankali a hankali sai su shiga laka. Daga laka ma wasu sun taho, wasu sun taho, sun taho, sai a ƙara haɗuwa sai a yi sama. In aka yi sama, aka yi sama, aka yi sama, daga nan ma sun taho, sun taho, sai a ƙara haɗuwa dai duka, sai a ƙara yin sama, can za a samu Hajiya babba, wato ƙwaƙwalwa kenan. To ita ƙwaƙwalwar ita ce wacce za ta fahimci wannan duk saƙonnin da suka biyo ta waɗannan hanyoyin da suka yi ta haɗuwa a hanya, suka yi ta haɗuwa a hanya. To idan aka samu, kamar yadda kika ce magana cutar ulcer, yawanci nan farko-farkon gadon bayanmu daga sama-sama da jijiyar da take kai saƙon zafi daga wannan bayan da kuma jijiyar da take kai saƙon zafi daga cikin tumbinmu inda aka samu ulcer ɗin, hanyar su guda ɗaya ce. To saboda haka idan cikinki kamar yadda kika in kin daɗe baki ci abinci ba, wannan acid ɗin kamar yadda muka yi a lecture mu ta baya, in kika duba za ki fahimci mece ce ulcer ɗin, za ki ga ciwon da acid ɗin yake taɓawa kike jin wannan zafin. To in ana yawan tura shi, ana yawan tura shi, ana yawan tura shi, to akwai lokacin kuma da ƙwaƙwalwar sai ta ma kasa bambance wannan saƙon da aka turo daga cikin tumbin ne zalla ko kuma a'a har da baya, tunda duk hanyoyin da suke kai saƙon iri ɗaya ne. To idan ƙwaƙwalwa ta samu irin wannan kasa rarrabe tsakanin daga ciki ne ko duk, sai ta ce miki to duk zafi suke miki. Amma duk abin da zaki na ciwon baya a wannan lokacin babu, ba za ki taɓa jin samun wani sauƙi ba, sai dai kula da wannan ulcer. Kuma kina kula da wannan ulcer za ki ji ciwon bayan ya tafi. To wannan shine abin da a ilimin likitanci muke cewa da referred pain. Saboda haka ki kula da wannan ulcer taki. Kin ga babbar shawara a nan shine ki tafi asibiti ki ga likita, shi zai baki cikakkiyar shawarar ta yadda za a yi ki kula da wannan ulcer ɗin, ta yadda bayan naki zai daina riƙewa. Hajiya Hassana. A gaishe da mutanen Jigawa, na gode.